Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, Abdurrahman Tchiani dole ka sauka ka ba wa farar hula mulki a ƙasar Nijar. Babbar magana. A yanzu haka sabon shugaban ƙasar Nijar wato kuma Abdurrahman Tchiani ya jawo wa kansa ƙalubale waɗanda a yanzu haka 'yan Nijar sun fito su ma suna ta maganganu a dangane da abin da ya yi bayan Najeriya ta buɗe bodarta, shi kuma sai ya rufe bodarsa, kamar yadda a yanzu haka yana nema ya raba Nijar da wasu ƙasashe, inda a yanzu haka rikicin da suke yi ma da Amerika. A yanzu haka mai sauraro ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu a dangane da Abdurrahman Tchiani ɗin. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, a yanzu haka sabon shugaban ƙasar Nijar wato kuma Abdurrahman Tchiani ya fara jawo wa kansa wasu ƙalubale a dangane da ayyukan da yake gudanarwa a ƙasar Nijar, kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa suna tuhumarsa akan cewa kuskure ne. Inda a yanzu haka idan ba za ka manta ba ka san cewa shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya buɗe bodarsa ta Najeriya domin a ringa shige da fice da kasuwanci tsakanin Nijar da Najeriya. Amma kuma da jin haka sai shugaban ƙasar Nijar ɗin wato kuma Abdurrahman Tchiani shi kuma ya kulle bodarsa. Hakan ne matuƙar jawo mai cece-kuce a yanzu haka. Kamar yadda a yanzu haka ga cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe akan lamarin da yake faruwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ne kuwa fatan alkhairi da fatan mun sha ruwa lafiya. Mutanen Nijar ne muku fatan alkhairi. Baba Tchiani, haka kuma za ka yi mana wata sabuwa wai an buɗe boda ya ƙi buɗewa. Nan na fito ba ina murnar cewa an buɗe boda tsakaninmu da Nijar, kuma sai ka hau ka ture. Ba Baba Tchiani, ai ya kamata komai ya wuce. Shugaban ƙasarmu mai tarin albarka Bola Ahmed Tinubu ya buɗe boda, ai bai kamata ka watsa mutane ƙasa a ido. Ka buɗe boda. Da mu da 'yan ƙasar ka ɗaya muke. Gashi ka zo kana ta ɗaukan manyan kuskure, kuskure, kana ta koran manyan ƙasashe. Faransa da kai ka yi daidai, muna goyon bayan ka saboda Faransa ba ta yi muku adalci ba. Amma dai Amerika kana ta ka kore su menene, kana ta wannan ka ƙi dama kai a ganka ma. Mulkin soja ba zai yiwu ba, dole ka sauka ka ba farar hula. Wani wace irin rayuwa ce, kana ta abubuwa. In kana son ƙasarka ta ci gaba dole ka bari ku dinga joining da manyan ƙasashen a duniya, ba wai ku kaɗai ku dinga abu ba. 'Yan ƙasarka kawai kai da kanka cikin ƙasarka za ka kawo kanka ci gaba ko kuma menene. Allah ne da yake iya kuwa, amma dai Tchiani gaskiya kana kuskure. Ku talakawan Nijar kuna ta bambami, kuna jin daɗi a social media, amma na ga masu hankalin ciki ba sa farin ciki saboda sun san illar ba shi da amfani wannan. In ma kana yaka cewa ba haka farar ɗaya za ka dinga wannan abun ba. A dinga bin komai a sannu, komai shi yaƙi ɗan sunkuru ne, ba wai farar ɗaya ba. Duk da ku mutanen Nijar dama haka kuke, ɗanyu ne ku, ba ku da munafunci. Za ku fita ku faɗi magana ne a ƙuru-ƙuru abin da yake ranku, babu ƙumbiya ƙumbiya. To amma wani abun kana sirrinta shi ne domin ka cimma burinka, ba ka fito da manufarka. Haba Tchiani, bai dace ba.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji abin da ya kasance. Kamar yadda yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a dangane da lamarin. Haka zalika a yanzu haka mutane da yawa suna ganin cewa shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Abdurrahman Tchiani yana fuskantar wasu ƙalubale a dangane da yadda yake tafiyar da mulkinsa na ƙasar Nijar ɗin.
Sai dai kuma wasu da yawa suna farin ciki da yadda yake tafiyar da mulkin nasa na ƙasar Nijar, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa wannan abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar na ci gaba ba kowa ne ya kawo su ba illa Abdurrahman Tchiani. Haka zalika shi babban burinsa shine ya gyara ƙasar Nijar, duk abin da aka ga yayi da hujja ya yi. Amma kuma a yanzu haka an fito ana ta ƙalubalantarsa akan wasu abubuwan da yake gudanarwa akan lamarin ƙasar Nijar ɗin. To a yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Domin mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan wannan rufe bodar da shugaban ƙasar Nijar ya yi wato kuma Abdurrahman Tchiani. Muna fatan Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.